Tsinci Talata ta Laraba tun bayan da ake zargin ta bijirewa iyayenta. Nan za ku ji yadda a lokaci da dama al'ummar jihar nan da ma makwabtansu ke kokawa game da son rai da ake aikatawa, inda duk wani tallafin da ya shafi gwamnati ya taso. Iluta Jabau tsakanin wani jami'in Karota da direban adaidaita sahu. A gefe guda kuwa wani biri aka gani yana kwasar salfi a cikin tsirrai da korayen ganyayyaki tare da adon tsuntsaye. Akwai mu da sabon shafi fila leda mai lakabin shin kasancewa sakonninku na ƙashin kai su ne cikamakin shirin bayan kun saurari rahoton tarihin unguwanni. Kaɗan kenan daga cikin abin da taragon shirin ya lodo a daidai wannan ƙadami. Fatan za ku dakace mu.
Idan dai ka ga mutum bisa mota ana yin toroko, na tabbata gumi na yake ci.
Kayan yara gumi na nake ci.
Shin kuna daga cikin waɗanda harkokin kasuwancin suka taɓarɓare sakamakon annobar cutar coronavirus? Ko kuwa kuna daga cikin jerin jadawalin waɗanda annobar ta jefa cikin kaka na kayan rayuwar rabana ka wadata mu? Ga wata gwaggwabar dama ta samu daga gidan rediyon Garanti Hasken Al'umma haɗin gwiwa da kamfanin nan mai jin kan al'umma wato SI Media and ICT Services sun shirya muku wata katafariyar bita ta musamman domin ɗora ku akan hanyoyin samun kuɗaɗen farawa ko bunƙasa kasuwancinku gami da hanyoyin samun kuɗaɗe ta hanyar yanar gizo. Sa'an nan za a koyar da hada-hadar kasuwancin zamani. Wani tuntuɓe da ɗungushi kuma shine dukkanin waɗannan abubuwa za a koyar da su ne a kyauta, sa'an nan a baku takardar shaidar kammalawa baya ga kayan sha na sanyaya makoshi, tanɗe-tanɗen kwalan da makulashen tayar da komada da za a baku yayin wannan bita. Fam kawai za ku siya kan kuɗi ₦3,000 kacal. Domin siyan fam ɗin maza ku garzaya gidan rediyon Garanti Hasken Al'umma da ke lamba 9 rukunin gidaje na Nasarawa GRA kan titin Abdullahi Bayero. Domin neman ƙarin bayani sai a kira 08064864015 ko 08183123555.
Kuma kowa ya miƙe ku tattale ku neme na kan ku gama kowane gumi na yake ci.
Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu, barkanka da warhaka. Sannu mu da arzikin ganawa da juna ta cikin sabon shirin Ke Duniya na wannan lokaci. Rukayya Abdullahi mai da ke yi muku sallama mafificiyar kima da kamala, tare da farin cikin sake haɗuwa da ku a cikin sabon shirin Ke Duniya na wannan rana. Shirin da har kullum kan yi zabarin zakulan maku sahihan labarai da rahotanni da ke wanzuwa a doron duniyar nan ta Subhana. Baya ga baje kolin sakamakon zuzzurfan binciken kalanta kokin masana da ke da jibi da rayuwar al'umma, duka dai da nufin kawo warwara kan matsalolin jama'a na yau da kullum. Shirin dai na zuwar muku ne ta kafar yada labarun Garanti Rediyo Hasken Al'umma da ke yada shirye-shirye kan mita 94.7 a zangon Afam. Masomin shirin naku na yau zai faro ne da batun wata matashiya wadda ta faɗa komar wani saurayi wanda ya zo wajenta da niyyar ƙulla alaƙa ta soyayya bayan da suka haɗu a gidan biki. Saurayin wanda ya zo gidan su yarinyar kwana guda bayan haɗuwa ta su kuma ya bayyana mata ƙudurinsa na yin soyayya da ita wadda za ta kai su ga aure. Sai dai bayan fara maganganu irin na soyayya ne kwatsam sai saurayin ya nemi da budurwar ta bashi aron waya ta a cewarsa zai kira wani amininsa da zai kawo masa wani saƙo kasancewar waya ta sa babu caji. Bayan da ya yi nasarar karɓar wayan ne sai ya ji babu kuɗi a cikin wayar, kuma ya nemi izinin wannan budurwa tashi cewa zai lallaɓa zuwa kanti domin ya siyo kati a saka a wannan wayar, ya kuma bugawa abokin nasa ma abinka da rashin sani, wanda masu iya magana suka ce ya fi dare duhu, ko kuma na kira shi da rashin azanci. Kawai waccan budurwa sai ta amincewa saurayin nata ya tafi da tsaleliyar wayar tata domin siyo katin. Bayan tafiyarsa ne ta ga shiru-shiru, babu shi babu dalilinsa. Ashe ashe mutumin ka ya cika rigarsa da iska da wannan dan ƙarerriyar waya.
Wadda 'yan mata ke riƙewa a hannunsu, kamar dai yadda matashiyar budurwar ke shaidawa wakilinmu Rabiu Ahmad Ƙofar Mazugal.
Sai ke mun magana wai dai suna yake wane ne da wane ne, sai ce in bashi namba ta, ni kuma sai na ɗau namba ta na bashi. To washe gari sai ya ce min zai zo, sai na ce mai bana nan ma kwata kwata, ni kuma na tafi kai takarduna na exam. Sai wata washe garin ya ce min zai zo, wai da wasu kaya ne da zai zo min. Sai ya kira ma sai ya ji wai ba kati, wai to bara mu je mu siyo kati. Sai na ce a aka haɗe kanne na su je su siyo. Sai ya ce a wai mu je dai mu siyo. Yayi yayi wai sai mun je, ni kuma na ce gaskiya ba inda zani, tunda haka ne shi bara ya je ya siyo. Na manta ma da wayata a hannu, kawai sai ya tafi.
‘Yan mata, ku duba sosai, ku sa hankali, ku gane samari, ku gane samarin kirki a nan cikin masoyan naku, masu son ku da niyyar kirki da ‘yan yaudara suna da dama, su ne samarin shaho.
Samarin shaho, hankali da samarin shaho, ‘yan mata. Allah ya kyauta, mu ma dai a nan teburin ke duniya sai mu ce wa 'yan mata ya hattara da samarin shaho. A yayin da waccan budurwa yaudara ya sa aka arce mata da tsaleliyar waya, ita kuwa wannan yarinyar budurwa da ake zargin ta yi wa kanta zaɓin tsilla-tsilla bin gidajen rawar gala maimakon ta tsugunna gaban iyayenta, sai dai ana haka ta yi kacibis da sakamakon da ko kaɗan bai yi mata daɗi ba. Jim kaɗan da jami'an Hizba da ke ƙaramar hukumar Fage suka fita kewayensu suka kuma yi nasarar cafke ta a cikin babur ɗin a daidaita. Wannan lamari dai ya wakana ne a unguwar Rijiyar Lemo, yayin da jami'an ke kewayensu loko da saƙo, wuraren da suka yi ƙaurin suna wajen aikata masha'a irin su unguwannin Sabon Gari, Railway, gami da Gidan Dabino. A nan ne dai waɗancan jami'ai suka cafke waccan matashiya, wane tudu wane gangare. Bincike ya yi bincike, sai gashi an gano cewa waccan 'yar budurwa na ta'ammali da maza barkatai, wanda hakan ne ya sa suka yi rubdugu wajen taya ta lalata rayuwarta. Ya subhanallahi, kai can kai. Bayan da matashiyar budurwar ta ji matsa a ofishin Hizba na Fage, ta alakanta sakin hanyar da ta yi da cewa laifin na iyayenta ne. Wanayen zance dai suka ce waƙa bakin me ita tafi daɗi.
Mahaifiyata ce ba ta sona. In na je gunta kyara ta take hantara, shi yasa na ce kawai ba abin da nake mata. 18. Muna daidaita sahu ne muke yin waya da Hafiz. Shi ne ya ce idan na zo ba zan tafi gida ba, a shago zan kwana.
Ko da yake a ɓangaren matashin da aka yi ram da su tare, shaidawa wakilin mu Idris Usman Alhassan Rijiyar Lemo ya yi cewa ina ma ina ma ina ma iyayen wannan yarinya za su aminta da shi, to kuwa da tuni ya yi wub da ita, bawa da bakinsa dai aka ce wuyar siyarwa gare shi.
Muna zuwa zan ɗauke ta a tafi, to kawai sai yan yanzu suka shiga cikin babur ɗina, sai ita ma ta tsallako ta hau, ba wanda ya kama da ita, ba wanda ya taɓa kama da ita kana ita. Kawai ni mutunci ne muke ita, kuma gaskiya soyayya, kuma gaskiya ina son ta har ga Allah, saboda ko gidansu ma ban sani.
DC Haruna Adam Muhammad Fage shine mukaddashin kwamandan Hisba na ƙaramar hukumar Fagge, ya tabbatar da faruwar wannan al'amari.
Mun kama su ne sakamakon suna ta yin waya da samari, su zo gurin su suna kai su wasu gidaje a nan kan Rijiyar Lemo. Sakamakon haka muka yi bincike, muna bincikawa muka ga eh tabbas yaran suna zuwa tun daga wata uwa duniya wai gidan dabino, saboda shi wannan gidan dabino da muka bincika an tabbatar mana guri ne ba na mutanen kirki ba. Mun tambaye sun ce mana sun bar gaban iyayensu ne sakamakon matsaloli. To gashi mun tuntuɓo iyayen nasu sun zo gaban mu sun tabbatar mana ba matsala ba, can zuciya ce kawai suka bar gaban. Saboda haka yanzu za mu samu iyayensu mu tattauna da su, sannan mu ɗau mataki na gaba.
To Allah ya kyauta. Babu shakka ya kamata mu farka daga dogon baccin da muke yi, domin kuwa duk abin da bawa ya shuka, la shakka shi zai girba. Kazalika, Raƙibu da Atibu suna nan ba sa kuskuren rubuta abin da ka aikata. Wanayen zance dai suka ce kukan kurciya jawabi ne. Jawabin kenan da aka jima ana yi tsakanin direbobin adaidaita sahu da jami'an Karota. Idan mai sauraro na biye da kafafen yada labarai ya sani cewa ba wannan ne karan fara ba da ake samun jami'an Karota dumu-dumu da laifin harfar da hatsari a kan titina, wanda idan aka bi diddigi bai wuce a ce shigar shigula ba ne ta hanyar arasiyafa aiki.
Da ba nasu ba ya zama nasu. Ko dai su tare direban a daidaita kan batun driving license ko ma dai game da takardar nan ta stika. Ummul aba'isin kenan da ake zargin ya sa wani jami'in Karota ɗangale jikin wani babur yana tsaka da tafiya tun bayan da ya yi yunƙurin tsaye da shi bai tsaya ba a daidai shataletalen Bompai kusa da gidan mai. Lamarin da ya sa suka tuntsire tare matan da ke cikin babur ɗin ɗan da aka ɗauko su a matsayin fasinjoji suka jirkice a ƙasar kita. Tuni kuma babur ɗin ya rotse a ƙasa, direba da fasinjojin kuwa duk suka ji rauni a jikinsu, kamar yadda wasu da lamarin ya riske su ke shaidawa wakilan Ke Duniya, Suleiman Awwal Marshal da Usman Hamza Usman.
Za su tashi ko ba su tashi ko suna kwance ba. Wallahi tallahi yanzu yanzu da mun ga je wucewa ɗan karotan sai ya kama wannan bawan Allah, shi kuma ya kai sai juya kan mashin ɗin sai ya tuntsire kuma gashi nan har mutane guda uku sun ji ciwo, sai da ma muka ma kama ma wasu.
Ni na sale a daidai ta ce ta kada mu da bayan karatu da suka ɗauka iya tsayawa.
An dai shaidanta cewa bayan faruwar hakan an kwashe su zuwa ofishin 'yan sanda da ke unguwar Bompai, yayin da sauran jami'an karotar ke kumfan bakin cewa sai dai a miƙa su zuwa ofishinsu na Karota. Hannu guda wakilan Ke Duniya Nura Awal Uba da Aliyu Umar Adam sun rankaya zuwa ofishin na Karota domin jin bahasin hakan da jami'an Karota kan aikata a titunan jihar nan. Sai dai an shiga laliban jami'in hulɗa da jama'a na hukumar Karota na wannan karnin tun bayan da aka sauyawa tsohon matsuguni, to sai mu ce Allah ya kyauta ya kawo daidaito bisa wannan sato kasa katsi da kan balle tsakanin jami'an Karota gami da direbobi. Yanzu kuwa shirin naku zai shilla ƙasar Malaysia, inda wani mutum ya yi katarin ganin hoton salfi da bidiyon wani gwaggon biri akan madubin tsaleliyar wayarsa ta hannu. Mutumin ya ce tun bayan da wayarsa ta ɓata aka gano a wani daji da ke bayan gidan shi, bayan ɓatan wayar da kwana guda ya yi arba da tafkeken birin ya ja salfi gami da botsare baki da kanne ido guda, tamkar gayu na kwalisa a harabar tsirrai da korayen ganyayyaki. Zakar Srozi shine sunan wancan matashi mai shekaru 20, ya wallafa faifan bidiyon da hotunan birin a shafin sa na Twitter, inda ya ce shi ɗalibi ne da yake karatun kimiyyar kwamfuta a jihar Johor da ke ƙasar ta Malaysia, wanda ya ce ya biɗi wayarsa ya rasa bayan ya tashi daga bacci kusan ƙarfe 11 na rana. Sai dai ya tane da mamaki, da fari ya yi tunanin cewa an sace wayar ne a lokacin da yake bacci, amma kuma babu alamun fashi, kawai abin da ya sa a ran shi tsafi ne sakamakon rashin gane yadda aka yi wayar ta ɓata. Za ka ɗaya wani faifan bidiyo da matashin ya aike wa kafar yaɗa labarai ta BBC, an gano cewa birin na ƙoƙarin cinye wayar, yana lasarta bayan da ya ƙurawa kyamara ido yana kwasar salfi, yayin da a bayansa kuma ake iya gano tsuntsaye da ganyayyaki. A wani gun kuma ya ɗauki hoto ne a jikin bishiya da tsirrai a gefe. To wannan kenan, gwanayen zance dai kan ce abun mamaki wai kare da tallan tsire. Ka ji fa mai sauraro, a salfin da gayu ke yi har da suka za a cin danko. Mai sauraro, kada dai ka sha'afa, kana sauraron shirin Ke Duniya ne daga nan Guarantee Rediyo hasken al'umma kan mita 94.7 a zangon FM. Za kuma ka iya sauraron ma shafin mu na sada zumunta na Facebook a duk lokacin da kuke buƙata, ko kuma ku saurare mu akan manhajar mu ta YouTube kan Guarantee Radio. Baya ga haka, za ku iya sauraron mu a shafin mu na yanar gizo kan www.guaranteeradio.com. Kana kuma za ku iya sauke manhajar mu a wayoyinku. Hallau, kuna da damar bayyana ra'ayinku kan lambar wayar da za ku ji a ƙarshen shirin. Kafin kuma shirin namu ya ci gaba, bari mu dangwali birki teburin yan talla.
Ko Oho, mota ta zama inna Rajab sai cin kuɗi amma ta ƙi aiki?
A'a malam, ƙorafin me na ji kana ta yi ne kai kaɗai?
Kai dai bari, mota ta ci kuɗi amma kuma ko oho.
Ya share hawayenka, baka da labarin garejin gyaran motoci na Nura One Touch?
Eh, shakka babu. Ai kuwa na ji abokina Mato na ba da labarin garejin motoci na Nura One Touch, domin kuwa sun ƙware wajen gyaran kowace matsala da ta shafi ƙaramar mota kamar gyaran sitiyari, zoba, har ma da loham, kai da ma duk abin da ya shafi gyaran kafar mota. Ayya abokina, kai dai ga yamun gun da suke kawai domin na je na samu lafiyar motata tafiya salin alin.
Nura One Touch na nan a lamba 44 Emir Road, daura da Ado Bayero Square, Sabon Gari, ko a tuntuɓe shi a lambar waya kamar haka: 08069112306.
Ko kuma a 08027422766. Nura One Touch, aiki muke ba aika aika ba.
Allah ya sanya alheri, Allah ya sanya alheri, auren Khadija Hafizu Gimba ya zo, abu namu maganin akwabe mu.
Me gida, na ji ana ta cewa Allah sanya alkhairi, wani abu ne ya faru?
Uwar gida kenan, ai ɗaurin auren Khadija 'yar gidan Alhaji Hafizu Gimba shine ya zo. Gashi nan ana sanarwa a rediyo, saurara kiji.
Ah, ka ce bikin namu ne, dole na rangada guda.
Mai girma shugaban rukunin kamfanin Atagi General Enterprises, Alhaji Sagir Yusuf Atagi, na farin cikin gayyatar 'yan uwa da abokanan arziki zuwa gagarumin ɗaurin auren 'ya'yansu.
Tauraruwar amarya Khadija Hafizu Yusuf Gimba
da angonta Huzaifa Sani Abdullahi, wanda za a yi ranar Lahadi 20 ga watan Septemban nan da muke ciki da ƙarfe 11 na safe. Za a ɗaura wannan aure a masallacin Khalifa Sheikh Ishaq Rabi'u da ke Goron Dutse. Wannan sanarwa tana a madadin katin gayyata ga al'ummar jihar Kano, Nigeria da ƙasashen ƙetare.
Sanarwa daga Hafiz Atagi da Muhammad Atagi da kuma Ammar Atagi General Enterprises.
Allah ya ba da ikon zuwa. Amin.
Marhabin lalanku, barkanmu da dawowa. Idan muka tafi ga rahotannin kotu kuwa, nan wani matashi ne ya saba laya a ƙoƙarinsa na wanke kansa daga wani zargi da ake yi masa a can gaban babbar kotun shari'ar addinin Musulunci da ke unguwar Gwauron Dutse ƙarƙashin jagorancin Malam Ismail Garba Ƙofar Na Isa. Wakiliyarmu Hafsat Kailani Rabiu da ta ziyarci zaman kotun na tafa da gundarin wannan rahoto.
Wannan matashi mai suna Sadiku Ahmad ana zargin sa ne da laifin awon gaba da wani baburin a Daidaita Sahu da aka bashi haya mai kimanin kuɗi ₦550,000, wanda kuma daga baya yake shaidawa mai wancan baburi cewar ya ɗauki wata fasinja ne zuwa asibitin Malam Aminu Kano, kuma akan hanyarsa ta dawowa matar ta ƙwace wannan baburi. Ganin haka ne mai wancan babur ya ce shi fa ba zai lamunta ba tunda ba shine mai ainihin wancan mashin ba, riko kawai aka bashi. Kasancewar tuhumar ta yi ƙarfi ya sa mai gabatar da ƙara ASP Aminu Rabe ya roƙo a gaban kotun kan abawa wanda ake zargin rantsuwa ƙarƙashin sashi na 389 na CPC, sai kuma sashi na 358 sakin layi na 3 na kundin shari'a da hukunta-hukunta na ACJL. Take mai shari'a Malam Ismail Garba Ƙofar Na'isa ya amshi roƙon mai gabatar da ƙara, inda ya umarnin da a saɓawa wanda ake zargin laya.
Wani abu na fita daga hayyacina.
Na fita daga hayyaci.
Aka ɗauke babur ɗin.
Aka ɗauke babur ɗin.
Da kowa ba.
Ban kuma haɗa baki da kowa ba.
Ƙarya.
Idan na yi ƙarya.
Ni da Allah.
Ni da Allah.
Allahu Akbar.
Kamal Garba shine wanda ya ƙara, shi ma kuma ya bayyana mana cewar
yaro ne da muke aiki tare da shi, na bashi a Daidaita Sahu, ni ma a daidaita sahun ba nawa ba ne, na bashi akan ya je sojan haya ya dawo. To sakamakon ba gamsassun hujjoji, ita mai babur take ce na biya ta, ni ma kuma na zo na kai shi gurin jami'an tsaro domin su binciken abin da ya tabbata na gaskiya.
To Allah ya kyauta. Hafsa Kailani Rabi'u ke duniya.
To Allah ya kyauta Hafsat. Yanzu kuwa ga wakilinmu Bashir Bala zai shigo a cikin shafinsa Sabo Fila Leda mai lakabin Shin Ko Kasan.
Shin ko ka san cewa ɗan adam yayin da yake bacci Allah yana ɗauke masa iya jin ƙanshi, ƙauri da kuma wari? Misali, idan bacci mai nauyi ya ɗauke mutum kuma aka fesa turare mai ƙanshi a kusa da shi, ko kuma wani abu mai wari ya fashe ko kuma hayaƙi ya mamaye wajen, to mai bacci kwata-kwata baya iya jin su, domin kuwa Allah ya ɗauke masa jin su har sai ya farka. Saboda haka bacci ƙanan mutuwa ne.
An gaida Malam Bashir da wannan rahoto. Halima Isa Gwagwarwa ita ce hadimar da kan kawo muku tarihin unguwanni a kowace rana ta Laraba. Yanzu haka tuni ta shirya tsaf za ta kawo muku rahoton tarihin unguwar da ta ɗauko.
A shafin namu cikin amincewar Allah za ku je mu ɗauke da tarihin unguwar Sabon Garin Rangaza da ke yankin ƙaramar hukumar Ungwaggo a nan birnin Kano tare da mai unguwa Malam Hamisu Muhammad. Mai unguwa, bismillah.
Wannan unguwa ta daɗe da kafuwa shekaru masu yawa, wanda farkonta karamar gidaje ne ba su 15 ba, amma kuma yanzu ta yaɗu, ta yaɗu har ta wuce gidaje 1000. Allah ya taimaka ta karu fiye da yadda ake zato. A kuma yanzu unguwar nan ta sami makarantar firamare, ta sami sakandare, ta sami asibitin caretaker na unguwanni. Allah sa abin ya zama lafiya. Tarihi na wannan unguwa.
Har ila yau dai mun ji ta bakin dakacin garin Rangaza wanda shi ma ya tofa albarkacin bakinsa.
Rangaza babban gari, kuma tarihin Rangaza ya yi gunduma wajen daga ta biyar ya yau shekara ta 25 ina daga cin Rangaza. Garin Rangaza gaba ɗayansa garin Fulani ne, kuma bayan Fulani manoma ne, kuma bayan manoma ne na samu tarihi na ga ana yin kwarami sannan na yaro. Tarihi kenan, babban tarihi na garin Rangaza. Masu zaman lafiya ne, kuma makarantan Qur'ani ne, kuma ƙigatul amari ni zaman da muke da kakanni na da ni muna zaman lafiya da shugabanninmu, kuma muna girmama su 100%, kuma dukkanin shugabannin na muna zaune su lafiya, kuma mun ladabi da biyayya, kuma muna ba su.
Daga bisani kuma mun ji ta bakin limamin garin na Rangaza.
Tarihin gidan namu, limancin ya faro daga kan kakana Ali Tukur har ya zo kan mahaifina Idris Ali, kuma gani Rayanu Idris. Abin ya fara hawa kanmu yanzu. Zaman lafiya da ake da shugabannin garin da sauran al'ummar gari gaba ɗaya, kuma ana zaune lafiya, kuma alhamdulillah zamantakewa tana kyau matuƙa. Ci gaban da aka samu yana da yawa, da ni ba zan iya misalta shi ba, tunda dama wannan unguwa ta mu gaskiya unguwa ce mai ɗimbin tarihi, ba ma gidan da ba makaranta ainihi, kuma har ya zo zamani ya shigo, dan da duk gidajenmu gidaje ne na gona, muna kowa a tsakiyar gona sai ya zaune.
Tarihin unguwar Sabon Garin Rangaza kenan kuka saurara. Ku biyo mu wani makon domin jin tarihin wata unguwar. Halima Isa Muhammad Gwagwarwa ke duniya.
An gaishe ki Halima, fatan wani makon za mu ji ki da tarihin wata unguwar. Daidai wannan gabar ga Khadija Sunusu Gwadabe ta shirya tsaf za ta karanto saƙoninku kamar yadda kuka turo.
Za mu fara karanto saƙonnin da kuka turo mana a rahotannin da kuka saurara a jiya da saƙonnin Khadija Zakara da Mariya Kabir Abubakar Kewan Bai, inda suke cewa waɗanda gini ya faɗo musu a ƙofar Mazugal, Allah ya ƙara kiyaye faruwar hakan a gaba. Ikon Allah, kwatan waya ya zama ruwan dare a jihar Kano, Allah ya kawo mana ɗauki. Sako daga Trista jihar Kano, Hamisu Mangwaron Shata da Sabi'u Falke Inusawa. Allah ka tona asirin waɗanda suka kashe mai gadi. Sako daga Yahaya Jibrin da Abdulrahman Lakwaya ƙaramar hukumar Gwarzo. Makabarta dai gidan kowa ne na ƙarshe. Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Sako daga Murtala Janaral Daurawa. Shi ma dai Mustapha mai caji Farawa cewa yake, Allah ya ji kan waɗanda gini ya kashe, wanda suka jikkata Allah ya ba su lafiya. Allah ya kiyaye faruwan haka a gaba. Umma Hani Mustapha da Sabi'u Falke sai Ummi yayar Aisha Hotoro har ma da Sajan Ma'azu Abubakar Ɗandume. Dukkanin su fatan alkhairi suka turo mana, mu ma mu ne muku fatan alkhairi. Khadija Sunusu Gadabe ke duniya.
An gaida mai hidimar sauke nauyin saƙo. Dangane da karin maganar da muka kawo muku kuwa ranar Litinin da ɗin da ta gabata da ke cewa ba shiga ba fita, mun samu tarin saƙoninku da kuka turo dangane da wannan amsar karin magana.
Sai dai kuma amsar karin maganar ita ce ba shiga ba fita an sa mahaukaci gadin ƙofa. Lokacin waɗanda suka turo mana saƙoninsu mun gani muna godiya. Fatan za ku tara da mu wani makon domin jin mu da sabuwar wata karin magana. Ranka ta kaf da wannan shirin Ke Duniya zai ban kwana da mai sauraro, kar dai ku manta. Za ku iya turo mana da saƙoninku game da dukkanin rahotannin da muka kawo muku ta cikin wannan shiri na Ke Duniya. Kazalika kuna da damar shaida mana abubuwan da ke faruwa a garuruwanku da ma unguwanninku a ƙoƙarinku na san duniya ta sani, amma fa ku tabbatar da hancin labarin, kar ku sanar da mu wai ko kuma labarin ƙanzan kurege, domin dai ƙauracewa kadadar ƙarya alabash. Mu kuma mu zurfafa bincike don gano gaskiyar lamari ko kuma kwarmatawa mahukunta domin isar da buƙatar ku zuwa gare su, domin dai samun mafita kan lambar waya kamar haka: 07037613351. Yanzu kuwa madadin kafatanin abokan aiki, musamman jami'an tiritiri wajen zaƙulo muku sahihan labaru, Usman Hamza Usman shine ya hidima wajen tattaro labaran da kuka riga da kuka saurara. Dukkaninmu bisa jagorancin shugaban sashin labarai da al'amuran yau da kullum Musa Tijjani Ahmad, Safiyanu Haruna Kutama da tallafin Adam Abubakar Hotoro su ne suka yi hidima wajen tace shirin. Ruqayya Abdullahi Maida da na jagoranci gabatar da shirin nake cewa hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ya Rabbi, garariya gari rasa gariya cikin gari, kunci da kuntatar rayuwa ya Rabbi ka kare mu. Hallau, ina ci gaba da du'a'in amincin Allah tare da rahama ta tabbata ga ɗaukacin illahirin masu sauraro da alkhairi.